Siraɗin Rayuwa, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Suna tsaka da aiki Safuwa ta sake shigowa za ta aje kwaf ɗin hannunta. Hakanan idanuwanta suka dinga yawo kan Bilkisu, saboda yadda dirinta da shape ɗinta suka yi bala'in fitowa. Ba namiji ba, ko mace ta kalle ta, ba shakka za ta san cewa ba ƙaramin ajiya Allah ya yi a wajen ba. Sai a sannan ta sake yarda. Ba wai tsawo kawai ko sirantaka ko farar fata ce zallar kyau ba, tun daga chocolate color skin mai matsakaicin tsawo, ɗauke da ƙirar da ta bata mamaki. Ba ta mantawa, kwanaki sai da ta dinga amfani da supplement don ta fidda ƙirarta sosai, kawai don ta burge Aziz ɗinta. Ta bi gashinta da kallo, wanda bugun fulawar da take ya haɗu da santsin gashin, ya sanya ɗaurin ɗankwalinta warewa, gashin duka ya bayyana. Cikin ƙasa da sakan 30, sassanyen ƙanshinsa ya bayyana ilahirin kicin ɗin, kafin daga bisani lallausan muryarta mai cike da kwarjini da kuma izza ta biyo baya da kyawawan lafuzza na sallama. Dukkansu suka juya, banda Bilkisu, wadda cikin sakanni da ba su wuce 3 bugun zuciyarta ya ninku ba, kowacce gaɓa ta jikinta ta ɗauki rawa. Zuciyarta kuma ta yanke mata cewar waye, sai ta ji kamar an kafe ta, ko wuyanta ba za ta iya motsawa ba, bare ta juya. Da na sani da nadamar abin da ya fito da ita daga ɗaki suka baibaye ta. Tana jin yadda Mama Sodangi da Rakiya suke gaida shi, cike da tsantsar girmamawa, yana amsawa cikin ginshiƙi da isa da sarakai. Sam bai kula da mutum ba, bayan waɗanda suka yi magana da shi. Har sai da Safuwa da ke tsaye a bayanta ta yi magana cikin shagwaɓa. "Hi dear, kar ka ce min kana cikin gidan nan." A hankali ya ɗauke idanun shi daga kanta, duk da bai san wace ce ba, amma zuciyarsa ta gaya masa, yarinyar ran nan ce. Abu guda ɗaya tak da bai mantawa. Tsawo da sulɓin gashinta. Da idanu sukan iya gani ko da Bilkisun na nesa da shi. Wani abu yake ji yana tsirgar masa. Dalili kenan da ya sanya ko cikakken kallo bai yi wa mace ba, sai idan ta kama dolen dole. "Hi," ya amsa mata kawai a taƙaice. Yana sake ƙoƙarin lanƙwasa kansa da yi wa idanun shi shamaki wajen maida duban shi ga halittar da ke tsaye. Ganin kamar yana gab da gaza hana idanuwan shi, sai ya juya zai fice. Safuwa ta rufa mishi baya, yayin da Mama Sodangi ke tambayar shi idan yana da buƙatar wani abun, ya faɗi a kawo masa. "Ba abin da nake buƙata," ya amsa mata a taƙaice yana ficewa. Yarima, Yarima kenan. Wai ni kam mama, dama can haka yake, baya cin abinci ne wai shi? Ɗan dariya Mama Sodangi ta yi. "Kin taɓa ganin mutumin da baya cin abinci? Kawai dai mutum ne shi mai ƙa'ida tun yana yaro. Hakanan yana da tsantsami. Abu ƙalilan zai gani ya fasa cin abinci. Yana da tsari da kuma kalar abincin da yake so. Baya son ƙazanta ko kaɗan. Shi ya sa za ki ga kamar bai cin abinci. Yana da zaɓi, ba kowanne yake ci ba." Dukkaninsu babu wanda ya lura da yanayin da Bilkisu ke ciki. Hannayenta ta zare daga cikin fulawa sannan ta yayibi afta ɗinta da ɗankwalinta. Tana son fita tana kuma tsoron kada ta same su a falo. Idanuwanta ta rintse, kanan ta saka kai. Sai dai cikin sa'a babu kowa a falon. Hakan shi ya ba ta damar wucewa da sassarfa zuwa ɗakinta. Siyayya sosai Aziz ɗin ya yi wa Safuwa, ba wai don ba ta da shi ko tana buƙata ba. A'a, sai don kyautatawa da kuma amminsa da ya tabbatar da cewa za ta ji daɗin haka. Don ya fuskanci a rayuwa tana matuƙar ƙaunar tarayyarsu da Safuwa ɗin. Shi da kanshi ya kai ta airport bayan ya siya mata tiket. Suka yi sallama, sai a sannan hankalinsa ya kwanta. Sai dai ta tafi ta bar shi da tarin ciwukan da bai san lokacin warkewarsu ba. Karo na uku kenan da ta kawo mata wani abu cikin kwaf ta ce ta shanye, kuma wai ita kaɗai, don ba ta bari ko a gaban idon Rakiya ta bata. Akwai yarda da aminci a tsakaninsu, don haka babu wani zato ko kokwanto. Bare ma dukkan abin da take batan akwai ɗanɗanon madara sosai, ga garurruka iri-iri. Na wasu abubuwan ma bata san su ba.
Tana tsaye saman kanta tana dubanta. Har ga Allah, ta yi ne saboda taimakon Bilkisun. Tana kuma yi ne cike da fata da kuma saka ran ko mai za ya faru, Bilkisun ta ci gaba da zama a matsayin da take da shi yanzu. Wannan shi ne babban fata da burinta na komai ya canza. Jikinta yana bata komai yana iya faruwa. Shi ya sa ta sa Bilkisu cikin kwanakin nan a gaba. Hakan ya sanya hatta da ruwan wankan, sabulu da turare nata da na daban ne, wanda hakan ya sake tsuma ta da sauya mata fata zuwa wani yanayi na musamman. Duk da bata san manufar Mama Sodangi ba, amma canje-canjen da ta ƙara gani a kan na da ya bata mamaki. Sai dai bata yi magana ba, ta yi shiru tana kallo. Sai da ta shanye sannan Mama Sodangi ta zauna a gefenta tana dubanta. Cikin tausasawa ta ce da ita, "Ina fatan baki manta matsayinki cikin gidan nan ba, da kuma abin da ya yi silar barowarki ƙasarki." Wani mummunan faɗuwa gabanta ya yi. Kanan ta ɗaga kai ta yi ta dubi Mama Sodangi cikin mamakin jin furucinta. Ta tuna mata da wani babban abu da ita ta manta da shi, ko ta ce ta shagala, wanda ta san yin hakan tamkar yaudara ce ta yi wa kanta. Sai ta gyaɗa mata kai a sanyaye. "Ko mai za ya faru Bilkisu, ki tare shi da kyakkyawan fatan zai sauya dukkan zuciyoyi da tunani zuwa bigiren alkhairi a taki rayuwar. Ki yi haƙuri da dukkan abin da ka iya faruwa. Ko mai zan yi, zan yi ne domin ki Bilkisu. Zan yi ne don hakan ya zama sila na wanzuwar abin da ba a taɓa kawo shi cikin tsari da tunani ba." Sai ta miƙe ba tare da ta iya kallon idanuwan Bilkisun ba. Ita ma sai ta bi ta da kallo har ta fice. Bata iya gane komai cikin kalamanta ba. Bata sani ba ko ƙwaƙwalwarta ce ta yi ƙanƙanta da kalaman sun mata girman da ba za ta iya fassara su ba. Daga bisani da ta gaji da ƙoƙarin fassara komai, sai ta watsar ta shiga sabgarta. Cikin kwana ɗaya tal, Mama Sodangi ta sauya mata dukkan kayan baccinta da nau'in wasu kaloli masu kyau da tsada da ɗaukar hankali. Duk da ba su yi mata ba, ita a yadda take so, amma haka ta haƙura, saboda tunawa kanta da ta yi wace ce ita. Kar ta zarme da yawa. Ita ɗin tamkar aikin kwangila ne ya kawo ta gidan. So, zaɓe ko nuna ra'ayi duka ba nata ba ne. Abu na biyu da ta lura da shi shine yadda Mama Sodangi ta maida musu lokutan kwanciyarsu daga ƙarfe 8 na dare, saɓanin da da sai ta tafi ɗaki ta kwanta ma ta bar su, musamman a lokutan da ta san cewa Yarima yana iya shigowa. Shi ma duka bata damu ba. Idan ta koma ɗakin ta ji ba ta jin bacci, sai ta ɗauki wayarta ta rage dare da ita har zuwa sanda za ta ji bacci. Kusan kwanaki 3 kenan hakan na faruwa, kafin mai afkuwa ta afku, mai afkuwar da ta sanya ta gane dalilin samun dukkan sauye-sauyen da ta gani. Ƙarfe 12:30 na dare, tun sanda ta bar falon ta koma ɗakinsu, take kwance tana juyi daga farkon gadon zuwa ƙarshensa, da wayarta a hannu tana browsing abubuwan da ta san za su amfane ta. Tun tana yi cikin marmari har ta gaji, bayanta ya ƙage, don haka ta ajiye wayar ta sauka daga gadon. Mintuna wajen 5 ta tashi tsaye gaban ma'ajiyar kayanta da ke tafke da kaya, wanda ita kanta bata san sanda ta tara su ba. Duka mallakinta ne. Hakanan lokaci-lokaci takan ji Mama Sodangi na waya da wata mace da ake kira da Fulani, wadda har yanzu bata san matsayin matar ba, duk da ta jima tana jin sunanta bakin Ummu Luba kafin Mama Sodangi. Sai dai ta fi zargin ita ta sassaƙa dukkan wani abu da ke gudana a yanzu cikin rayuwarta. Takan ji tana tambayar ta me suke da buƙata, yaya zamansu yake. Takan ji ta aiko mata da kuɗi ta ce a yi siyayya. Sukan aje mata sabulai, mayuka, sutura da turaruka masu ɗan karen tsada da kyau da gyara jiki duk bayan wasu lokuta. Sai dai bata sani ba, ita Fulanin ce ke ba da umarnin ko a'a, amma ta fi tunanin ita ɗin ce, tunda sauyin bai faruwa yawancin lokaci sai bayan Mama Sodangi ta yi waya da ita. Bakinta ta taɓe, ita sam a rayuwarta bata san wani sanya kayan bacci ba, sai ga shi lokaci ɗaya an mata sabo da su. Hakanan ta zari ɗaya daga cikinsu da take jin ta fi kwanta mata.
Mai wani irin laushi da sulɓi. Ta cire kayan jikinta sannan ta sanya ta. Ta ɗaura maɗaurin da ke jikinta, kanan ta ɗaga kai tana duban agogo. Idanu ta zaro tana mamakin lokutan da ta ɓata har haka a kan waya. Bacci take son ta yi, amma ƙishirwa take ji sosai da ta sanya maƙogwaronta bushewa. Dole tana da buƙatar ruwa, don haka ta zura slippers mahaɗin kayan da ta gani a jiki. Ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali ta durfafi kicin, don ta san a can ne kawai za ta samu ruwa mai irin sanyin da take so. Zaune yake a ɗaya daga cikin kujerun da ke kicin ɗin, idanuwansa a runtse, hannunsa ɗaya riƙe da kwaf na ruwa. Da ɗayan hannun nasa ya rintsa ƙwayoyin yana tantama da tunanin yiwuwar shan su ko a'a. Ya yi ma kanshi alƙawarin ya daina sha tun a wancan lokacin. To amma yanayin da ya samu kan nashi a yanzu ba shi da wani solution idan bai sha ɗin ba. Hakanan rashin shan nasa bai san wane irin sakamako zai haifar masa ba. Wala Allah sai ya fi na shan tablet ɗin muni. Takun da ya soma ji ya sanya shi buɗe idanuwansa da suka kaɗa suka canza launi zuwa bakin ƙofar. Karon farko da ya ga fuskarta sosai fiye da gani guda biyun da ya yi mata a baya. A hankali take takawa zuwa inda firij ɗin yake. Alamu sun nuna kamar tana tsoron wani abu ne. Wala Allah daren da ya soma yi ne. Ci gaba ya yi da ƙare mata kallo har zuwa sanda ta ɗauki ruwan ta ci gaba da takawa cikin sanda wanda ta fi kama da yanga ta bar kicin ɗin ba tare da ta lura da wanzuwarsa a wajen ba. Sosai ya sake rintsa idanuwansa kamar zai shigar da su ciki. Wani abu yana yawo sosai a jikinsa. Ganin da ya yi mata tamkar wani fami ya zame masa. Sai ya kasa ci gaba da riƙe kofin hannunsa. Ya aje sa gefensa hannunsa na rawa. Ya kusa mintuna 5 kanan ya miƙe yana ƙoƙarin daidaita kanshi. Ya fice daga kicin ɗin. Sanda ya isa falo, sai ya kasa ci gaba da tafiya zuwa saman shi. Halal ɗinka ce, halal ɗinka ce, ya ji wani sashe daga ƙwaƙwalwarsa yana gaya masa, tamkar wanda ake wa magana a tsakiyar kanshi. Tabbas, ba shi da wata mafita. Ya kai irin stage ɗin da idan ba allura zai wa kanshi ba, zai yi wuya ya iya controlling kansa. Ya riga da ya yi wa Ammi alƙawarin barin allurar da ma maganin gaba ɗaya. Kamar wanda mayen ƙarfe yake ja, haka ya dinga jinsa, kamar ana fusgarsa zuwa cikin ɗakin. Sannu a hankali har ya isa bakin ƙofar. Ya sa hannun shi saman handle ɗin ya murza, ta buɗe. Ya sanya kanshi ciki. Daidai sanda ƙofar ta buɗe, Bilkisu da ke kwance tsakiyar gadonta tana sauraron bacci ya sure ta, ta buɗe dukkanin idanuwanta cikin sauri da wata irin matsananciyar faɗuwar gaba. Sai dai bata iya ganin komai ba, sakamakon duhun da ke mamaye a ɗakin, wanda tuni dama ta kashe duk wata fitila ta ɗakin don ta gama shirin baccinta. Waye? Ta tambaya cikin tsananin tsoro. Bai amsa mata ba, ya ci gaba da nufar direction ɗin da ya san zai kai shi zuwa inda fitilar gefen gado take. A nutse ya ɗora hannun shi ya kunna ta. Wani ƙaramin haske ya baibaye ɗakin. Hasken da bai iya nuna maka zahirin fuskar wanda kuke magana da shi ba. Waye? Ta sake tambaya cikin ƙwaƙƙwaran murya karo na biyu. Abdulaziz, ya ba ta amsa da wata iriyar gajeriyar murya. Abdulaziz, ta sake furta sunan can ƙasan zuciyarta. Sunan da ta jima da haddace shi ƙyam a ƙwaƙwalwarta. Sautin muryarsa da ƙamshin turarensa suka ƙara bayyana mata waye shi. Gaba ɗaya jikinta ya saki ya mutu. Ta lumshe idanunta tana ji a jikinta ko ma meye, a yau komai ya ƙare, ya zo ƙarshe. Damar da take tunanin ta samu ko za ta samu ta ƙare mata. Ta san ƙaryarta, ba ta da bakin wata magana ko yunƙuri. An zo wajen da za ta yi bautar da take tunanin ita aka kawo ta ta yi. Wasu zafafan hawaye suka biyo kuncinta. Ta ture waje ɗaya tana jin kaɗuwa da tsoro har cikin hanjinta. Tana jin kamar ana mata bishara da cewar mala'ikan mutuwa ke isowa gare ta. Ba za ta iya cewa ga yadda aka yi ya kawo kanshi gare ta ba, kamar yadda ba za ta iya tuna yadda komai ya soma wakana ba, saboda tsantsar tashin hankalin da ta shiga. Yau cikin wata ƙasa, cikin wani dare, a cikin wani irin yanayi za ta rasa 'yancinta da alfaharinta na ɗiya mace.
To masu sauraro.